Na Malam Abdulkadiri, wato in za a iya tunatar da masu sauraro cewar akwai wata ƙungiyar 'yan tawaye mai suna PACT, wacce take da sansaninta wato a ƙasar Libya. Su ne suka nauso tun daga can cikin Libya din, suka shigo ƙasar Chadi, suka nauso suka yo kudu, suka nufo birnin Jamena. Wato sai da suka zo wani gari da ake ce masa Mawo. Mawo kuma kaman kilomita 300 ne arewacin birnin Jamena. To a lokacin da suka zo ne sojojin ƙasa suka tare su a can. Kuma dama shi shugaba Idris Deby Itno ya saba jagorantar yaƙi irin wannan. In ba manta ba, a can baya ya jagoranci yaƙi da aka yi da ainihin mayaƙan ko kuma 'yan ta'addar Boko Haram a ainihin ɓangaren Lac Chad, wanda aka yi wa wannan jagoranci ko kuma wannan yaƙi da lakanin Colère de Boma, wato fishin garin Boma. To wannan karan ma abin da ya faru kenan. Daga jin cewar 'yan tawayen nan sun zo garin Mawo, dab da birnin Jamena kenan, kilomita 300 arewaci, sai da kansa ya tafi can wajen, da kansa yake jagorantar wannan yaƙi. To a can gurin wannan yaƙi ne da aka gwabza, wato Asabar da Lahadi nan da suka wuce, a lokacin ne ya samu rauni a nan fagen daga, kuma aka ɗauko shi aka kawo shi wato nan birnin Jamena ana masa magani. A yau da safen nan ne aka sanar da cewar ya rasu. Kuma shi wanda ya sanar da rasuwarsa shine wato kakakin rundunar soja ta ƙasar Chadi, wato Azem Bermandoa Aguna, shine ya sanar da wato rasuwarsa da kimanin wato ƙarfe 11:30 haka na rana ya sanar da rasuwar shi tsohon shugaban. Kuma idan ba a manta ba, a jiya ne aka sanar da sakamakon zaɓe na wucin gadi, wato wanda aka ayyana shi da ya lashe wannan zaɓe da kashi 69.32 daga cikin 100, wato zaɓen da aka yi ranar 11 ga wannan watan huɗu, wata na huɗu wanda muke ciki. To gashi a washe garin ba da wannan sakamako ne Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma yanzu halin da ake ciki, kowa dai yana tafiyar da harkokinsa yadda aka saba, sai dai gaskiya 'yan ƙasa kaman tsoro haka ya shiga zuciyarsu. Amma an kafa wata hukuma wacce ake kira Conseil Militaire de Transition, wato rundunar sojan ƙasa ta ainihin riƙon ƙwarya, wanda za su riƙe ƙwaryan nan ne a yadda suka yi bayani nan da watanni 18. Kuma an rusa kundin tsarin mulkin ƙasa, an rusa gwamnati, an rusa majalisar dokoki, kuma an zaɓi wani ƙuduri wanda shine kamar zai maye kundin tsarin mulkin ƙasa da aka shirya, wanda ake kira Charte de Transition, wanda a ƙarƙashin wannan charte ne da aka zaɓa a yau yau ɗin nan, wanda su ainihin wato shugabannin sojan suka samar. A ƙarƙashi ne za a ci gaba da wannan, za su ci gaba da mulkin ƙasa har wayannan watanni 18 masu zuwa. Shi kuma wanda yake jagorancin wannan a majalisar koli ta soja, wato Conseil Militaire de Transition, wato shine General Muhammad Idris Deby Itno, wanda aka fi sani da Muhammad Kaka, wanda ɗa ne ga ainihin wato shi tsohon shugaban Idris Deby Itno. Shine zai ci gaba da jagorancin wannan ainihin majalisar soja, wanda ita ce za ta ci gaba da jagorancin ƙasar nan kamar yadda na bayani a can sama, hannan da zuwa wato watanni 18.